إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب في وفاة النبي صلى الله عليه وسلم. معنى هذا باب في بيان وفاة النبي صلى الله عليه وسلم. قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن عكرمة قال: قال العباس، سيدنا العباس بفن منزو الله صلى الله عليه وسلم شيئتي: لأعلمن ما بقاء النبي صلى الله عليه وسلم فينا. Yace wallahi zan yi yanda zan san abin da ya shaura ragowar rayuwar manzon Allah a cikinmu. Sai yayi dabara, fa qala ya rasulullah, sai ka da baki ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inni arahum qad azawk. Ya manzon Allah, ni ina ganin suna cutar da kai, suna bata ma. Wa azaka gubaruhum, kuransu kuma na bata ma, yana cutar da kai. Falaw ittakhadhta arishan tukallimuhu minhu, ina ma da zaka ɗauki rumfa da zaka shiga ciki ka kare kanka da rana kai musu magana, ko kuwa a'a ka ɗauki teburi ko mimbari abin da zaka hau kai kana yi musu magana. Abinda ya faɗa ma manzon Allah kenan, ya faɗa ne don ya san cewa ba ji ina. To ya aka yi? Ya gyaru? Ina masu gyaran abu? Ya za a ci gaba ba a ji? Ana ji? Yanzu ana ji? Faƙala ya Rasulallah, inni arahum qad azauka wa azaka gubaruhum, falau ittakhadhta arishan tukallimuhu minhu. Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la azalu baina azhurihim yata'una aqibi wa yunazi'uni ridai hatta yakuna Allah huwa alladhi yurihuni minhu. Qala fa'alimtu anna baqa'ahu fina qalilun. Dabaran da sayyidina Abbas yake kenan, ya ce ya manzo Allah, na ga suna cutar da kai, na ga suna bata ma, na ga kuran suna bata maka, suna bin bayanka, kai ma kana bin bayan su. Me zai hana ka ɗauki minbari? Har yanzu wa yayi ko? A ciki fa. To me amfani ana ji waje ba a ji a ciki? A rage mana. Da ya fada wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a dakata har a gama gyara ko? Eh? Ana yi suna gyarawa? Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la azalu baina azhurihim yata'una aqibi wa yunazi'uni ridai. Bazan gushe ba ina cikin su, suna bin bayana, su taka mayafina, ni ma ina tafi da tare da su, hatta yakuna Allah huwa allazi yurihuni minhum, Har sai Allah ya hutashe ni daga gabarin su, mana sai Allah ya karɓe ni kenan. Qala, sai sayyidina Abbas ya ce fa'alimtu anna baqa'ahu fina qalilun. Wannan abin da manzon Allah ya faɗa sai na san sauran raguwar kaɗan zai, abin da ya shaura ya rayu yake rayu tare da mu kaɗan ne, ba lokaci mai tsawo ba ne. Yaya aka yi Abbas ya istinbati a cikin wannan ya gane sauran raguwar rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Eh, farkon farkon ba ji ba. قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن عكرمة قال قال لعباس، سيدنا عباس ابن عبد المطلب لأعلمن ما بقاء رسول النبي صلى الله عليه وسلم فينا. إيه دبارة والله زن يند زن سن شورا ركوع الرأيور منزو الله tare da mu. To me zai yi? Me zai yi? Sosai yayi dabara. Dabarar da yayi shine abubuwan da ke damun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ce fa qala ya rasulullahi, sai ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inni arahum qad azauka, ina ganin fa suna cutar da kai, suna bata maka. An fahimta? Wa azaka kubaruhum, kuransu kuma na cutar da kai. Falaw ittakhadhta arishan tukallimuhum minhu, ina ma da zaka da al-arish ana faɗa marufa, ana faɗa ma kuma mimbari ko teburi abin da za a hau kai shi a zauna ana. Faqala man sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la azalu baina azhurihim, bazan gushe ba ina tsakanin su, ana gwagwarmai, ana kai kawo da ni, ana komai. Ya ta'una aqibi wa yunazi'uni ridai hatta yakuna Allah, haka za a yi ta yi har sai Allah ne maɗaukin sarki zai raba ni da su, ba dabara ta ko kai ba. An fahimta? Huwa allazi yurihuni minhu. To sayyidina Abbas da yake ya girma babba ne, ga hankali, ga wayo, ga dabara, ga kwarewa, sai ce qala fa'alimtu anna baqa'ahu fina qalilun, sai na san cewa wanzuwan manzon Allah a cikin musura kaɗan ne. Ya aka yi sani cikin wannan magana da ta faru? Eh? Ya aka yi? Ga magana fili an yi? Ya aka yi? Ya ina mahallu shahida ciki?
Ya yi amfani da bayanin da manzon Allah ya masa, ya ce wannan ba zai kauce ba har sai lokacin da
Allah ya huta shi ko?
Kuma sai aka sai ya zamana cewa ga kuma abin yana wakana.
Qala fa'alimtu anna baqa'ahu fina qalilun. Zada Ma'mar fi riwayatihi falamma tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi wafati, qama Umar, sai Sayyidina Umar ya tashi, fa qala, sai ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama lam yamut. Yace ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai mutu ba, walakin su'iqa kama su'ika Musa, suma yayi kamar yadda Annabi Musa ya suma. Wallahi na rantsa da Allah, inni la arju an ya'isha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama hatta yaqta'a aydi rijali wa alsinatihim min almunafiqina. Ce ina ƙauna manzo Allah, fata manzo Allah ba zai bar duniya ba har sai ya yanke hannu wayansu mutane da harsunan su na cikin munafikai. Yaquluna, waɗanda suke fada cewa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qad mata. Sayyidina Umar sai ya ɗauka wanda suka ce manzo Allah qad mata yana ganin munafikai ne. Fa qama al-Abbas ibn Abd al-Muttalib fa qala, shi Abdul Abbas dan Abd al-Muttalib sai tashi sai ya ce ayyuhan nas, ya ku taron mutane, hal inda ahadin minkum ahadun aw aqdun min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama? Qalu Allahumma la. Yace cikin ku akwai wanda ke da labari daga manzon Allah cewa ba zai mutu ba, ko ba yanzu zai mutu ba, ko wani abu? Sai suka ce la. Qala, sai ce fa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama lam yamut hatta wasala al-hiyal thumma haraba al-hibal wa wasala wa salama. Yace lam yamut Yace manzon Allah bai mutu ba hatta wasala al-hibal, har sai da ya sadar da abin da za a sadar. Thumma haraba, sa'annan manzon Allah ya yaki, wa wasala yayi sadar, wa salama yayi zaman lafiya da mutane, wa nakaha nisaa yayi aure, wa tallaka yayi saki, wa tarakakum ala hajjatin bay ala hujjatin bayyina, ya barku akan hujja bayyananniya, wa tariqun nahija, da hanya kuma mai kakkiya mai kyau. Fa in yakuma ma taqulu ya ibn al-khattab haqqan, ya kai ibn al-khattab, in abin da kake fada cewa manzon Allah bai mutu ba gaskiya ne, fa innahu lan yujiza Allah an yahsu anhu fa yukhrijuhu ilaina. To ai Allah ba zai gaza cewa ko an binne shi Allah ya kwaye cire shi ya fito ya kawo mana shi ba. Wa illa fa khalli bainana wa bain sahibina fa innahu ya'sinu kama ya'sinu an-nas. In ba haka ba ka ƙyale mu da sahibina, saboda shi mutum ne kamar yadda mutane, sai ce ai mutum ne wanda zai canza kamar yadda mutane ke canzawa. Gawar su kenan ko? Abin da ya faru kenan wurin Abbas. An fahimta? قال أخبرنا الحكم ابن موسى قال حدثنا يحيى بن حمزة عن الأوزاعي عن داود بن علي قال قيل يا رسول الله, هذا يا منزل الله صلى الله عليه وسلم, ألا نحجبك بزام كاري كبا? فقال لا, دعوه. أ قالش يطعون عقبي, سنة تفيا سنة بن بايانا, وأطوا أعقابهم لما أنا بن بايانس حتى يريحني الله منه, har sai Allah ya hutashe ni daga su. Ma'ana Allah ya ɗauke ni to shikenan magana ta kare kenan. Wannan matsala ce mai farkon lalacewan duniya kenan fa, da manzon Allah ya bar duniya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya aiko shi cikin kabilar Larabawa, ba su da wani ilimi da suke kamar yadda Farisa da Rumawa suke da ilimi. A lokacin duniya duka baki ɗaya an kasu kashi biyu ne, Farisawa kasan kamar ƙasar Rosha kenan yanzu, da Rumawa kamar ƙasar Amerika, haka suka rabu su ma da guda biyu. Amma a cikin ƙurarren lokaci Allah ya baiwa manzon Allah wannan baki ɗaya, aka yi jihadi, aka buɗe duk duniya ta zamo tana kallon musulunci. Sai da addinin musulunci ya zauna yana iko yana komai shekara 1000, har Europe, Faransa da ko ina ana zuwa sai an je kasan musulmai a karbo ilimi. Matsaloli da yawa inda suka samu kenan, daga nan suka samu wayewa. To sai dai in sun je sun ɗebi abin da suka ɗeba, su je su faɗaɗa, su yi aiki, su yi bincike, su yi bincike. Sai da addinin musulunci ya yi jagorancin duniyar nan shekara 1000. To ya za a ce addinin musulunci ba wayewa a ciki? Da wayewa shine wayewa, akwai wayewa a ciki kenan ko? To sa'an nan daga baya abubuwan da suka faru suka zo suka faru, kamar yadda kasan duniyar rabe take guda biyu yanzu, ƙasar Amerika ita ce ƙarfi ɗaya, ƙasar Rasha ita ce ƙarfi biyu. To haka da suke daulatul Faris, Farisawa da Rumawa. Shine ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, ghulibatir rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibuna fi bid'i sinin. Lokacin dauloli da ke biyu, amma duk kafirai ne. To me yasa manzon Allah aka yi murna ana goyon bayan Rumawa? Saboda Rumawa suna da addini, matsalar su wajen manzanci ne, ba su yadda da manzon Allah ba, amma sun yadda da addini, sun yadda da Allah. Farisawa ko fa wasaniyuna ne, mushrikai ne, ba abin da suka yadda da shi. To budi da aka yi, aka buɗe kasan Farisa ya zama musulunci, aka to shine ya zama musu zafi. Balle zamanin Sayyidina Umar aka yi aiki mai yawa, aka bugu da shi yasa suka tsane shi fiye da kowa. An fahimta? Qala akhbarana Zakariya ibn Adi qala haddathana Hatim ibn Isma'il an Unais bin Abi Yahya an abihi an Abi Sa'id al-Khudri qala kharaja alaina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito mana fi maradihi alladhi mata fihi, a cikin rashin lafiyar da bai tashi daga nan ba har lahira.
Wa nahnu fil masjidi, muna cikin masallaci, asiban, kaga hal guda ya zo nan ke guda biyu kenan. Wa nahnu fil masjidi, halata kaunina fil masjidi, asiban, ya daura kansa, ya sa bandeji, asiban rasahu bi khirqatin hatta ahwa nahwa al minbar, sai manzo Allah ya kama ya nufi wajen minbari, fastawa alaihi, sai ya hau kan minbari din, wattaba'anahu, muka bi shi. Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wallazi nafsi biyadihi, ya ce na rantse da sarkin da raina ke hannun shi, inni la anzuru ila al-hawd min maqami hadha, wallahi ina tsaye nan ina kallon tafki na ranar lahira a inda nake tsaye nan, Allah ya nuna masa. Thumma qala, sa'an nan sai ya ce, inna abdan, lallai wani bawa, uridat alaihi dunya wa zinatuha fahtara al-akhirah, aka bashi zabi, ga duniya, ga kuɗi, ga duk abin da kake so ka rayu iya rayuwarka, sa'an nan ka mutu zaka shiga aljanna, ko ka bar duniyar yanzu. Fahtara al-akhirata, she zabi lahira. Abinda aka faɗa kenan ko, fahtara al-akhirata, sai zabi lahira. Abinda manzon Allah ya faɗa kenan. Falam yaftun allaha ahadun ghayra Abi Bakr, ghayra Abi Bakr as-Siddiq. Abinda aka faɗa ba wanda ya fahimci abin da ake nufi sai Abubakar kadai, shi ya fahimci wannan maganar mai take nufi, shi ya san manzon Allah ake nufi. Fa zarafat aynahu fa baka, fa zarafat aynahu, zarafat aynahu ay salat aynahu ma tazrifuhu zarf, akwai kwalla akwai hawaye. Tazrifu aynahu ala hadd qawli Imri'il Qais, wa ma zarafat aynaki illa litadribi bisahmayki fi a'shari qalbin muqattal. Ba komai yasa kike zubar da kwalla ba saboda ki yake ni, ki shiga cikin zuciyata, ki ratsa zuciyata, ki kwankwasa ki ƙarfi na. To shine malamai suka ce mace ba ta da makamin da yafi ƙarfi a wajenta kamar zubar da kwalla. Shine makami mafi ƙarfi a wajen mace. Ga Imru'ul Qais, ba shakkiyancin da Imru'ul Qais bai yi ba, yayi yaki, yayi ba abin da bai yi ba, ya ce baka sahibi lamma ra'ad darba dunana wa ayqana anna lahiqani bi qaisara, fa qultu lahu la tubki aynak, la tubki aynak, inma nuhawilu mulkan aw namutu fa nu'zara. Baya jin tsoro komai, yana da jarumta, yana da ƙarfin hali, amma ga ya ce ba komai yasa kike zubar da wannan kwalla ba sai dai dan ki fi ƙarfi na, ki shawo hankali na, ki sa na yi miki abin da kike so. To sai malamai suka ce mace ba ta da makami a hannunta wanda ya fi ƙarfi kamar kwalla idanunta, in ƙwallon idanunta. Eh, ya ce ba zai yi ba, yana zuwa sannu da dawowa kwalla na zuba, ki kawo abinci kina zubar da kwalla, lafiya kice ba komai, za shi a dawo lafiya kina zubar da kwalla, lafiya kice ba komai. In yana da shaurar ragowar imani wallahi sai ya shaurare ki. Har ka ga matarka ko ‘yarka tana zubar da kwalla, ka ce oho ki zubar da awayen jini ma, to wallahi ka kusa rabuwa da imani, ka fita cikin hayyacin ɗan adam ka koma hayyacin zaki da kura da wayannan dabbobi da in akwai shaurar ragowar imani ko tausayi a ranka, wallahi kana shigowa ta gaishe ka, ta zubar da kwalla ta share lafiya, ta ce ba komai, ta kawo abinci ta ajiye kwalla ta ce lafiya, ta ce ba komai, a yaya ba komai, kaza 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 kaza. Duk yanda aka yi akwai saurar ragowar imani, shi zuciyar ta yi laushi, dole ce dole ko ke zuciyar ta yi laushi. Har kaga tana zubar da kwalla zuciyarka ta ke kashe, to wallahi ka tuhumci imaninka, ka fita hayyacin dan adam ka koma da baki. An fita an fahimta? To shi yasa ba gwaninta ba ne a wajenki, bari ya zo ya tarar da ni ki fushi, kina surutu, kina menene da menene, ba ke ma ki fita hayyacin ƴa mace. Eh, abin da aka ce ke kwalla ɗin nan shine babban makami a hannunta. Eh? An ba su me? Ina ma na sata amsa. Likin na me? Ba ce kuka ba. Aka ce kuka?
Ba da lada.
A lokacin da kwalla zai fito idan duka kai kana za ka sani ma gaba ɗaya za ka yazo. Kuka yana kara muni ne, shi yasa duk mace za ta yi kuka sai ta rufe fuskarta, saboda kuka yana kara, yana fito da muni ne a fuska. Kwalla kuwa fa fuskar na sake da take za ga ido na ruwa na zuwa, shine kwalla. Ko menene kwalla? Haka ne? Eh? Me ya hawaye? Tun da an bambanta sunan hawaye da kwalla daban-daban su. Eh? Hawaye ya yi mai? Me kwalla? A'a, a'a, a'a. Kwalla ma na ɗigowa. Kwalla ba ta zubowa? Eh? Haka ne? Haka ne? Shi kenan. Sai sayyidina Abubakar sai ya fahimci cewa tun manzo Allah ce wani bawa Allah aka bashi zabin ya ga duniya yadda yake so, ga ko kuma ya zabi zuwa ya koma ga Ubangiji, sai ya zabi zuwa lahira. Sai su duka ba su fahimci me ake nufi ba. Sai sayyidina Abubakar kadai ya fahimci wannan abin. Fa zarafat aynahu fabaka. Sai da aka samu ƙwallon sa'an nan sai ya kuka ko? Me yasa ya ce fa afa'u alfa'u litta'qib. Eh, alfa'u litta'qib wat tartib. Fabaka thumma qala, sa'an nan sai ya ce bal nafdika bi aba'ina wa ummahatina wa anfusina wa amwalina ya rasulullah. Yace ya manzo Allah, za mu fanshe ka da iyayenmu da kawunanmu da dukiyoyinmu baki ɗaya ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ce fadainahu bil arwahi law kana yuftada fa kullum bihi ba'da ad-dalali kadihtada. Qala thumma habata fama qama alaihi hatta as-sa'a. Sai manzo Allah ya sauko daga inda ya hauye mai jawabi din, tun daga saukowarsa kuma bai sake hawa wajen ba kuma har hatta as-sa'a. Ma'ana shi kenan ajali ya cika kenan ko. روى الإمام البخاري في صحيحه من حديث عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو صحيح يقول. Tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance lokacin da yake cikin lafiyar, yana cikin lafiyarsa, yana fadar cewa innahu lam yuqbad nabiyyun qattu hatta yura maq'adahu min aljanna, min aljanna. Ce babu wani annabi ko manzo da za a karɓi ransa sai an nuna masa mazauninsa a cikin aljanna. Ga mazauninka a cikin aljanna. Matan Fir'auna ba nuna mata ba? Rabbi ibn li indaka baitan fil jannati wa najjini min fir'auna wa malihi wa malaki wa najjini min fir'auna wa amalihi wa najjini min al to shikenan sai aka nuna mata mazauninta. Lokacin su kuma sun kawo ta su yi mata azaba ne a sako da babban dutse a kanta. Da aka nuna mata mazauninta, makomanta cikin aljanna, sai ta yi dariya. Sakarci wata sakariya kenan, ana za a kashe ta tana murƙi. Su ba su san abin da take ganta, ba su abin da take. An fahimta? Thumma yukhayyaru, sai an nuna masa mazauninsa a cikin aljanna, sa'an a bashi zabi, zaka tafi yanzu ko zaka saura a ci nairori da daloli tare da kai da sterling da riyal, a ci duniya da kai. Falan mashtaka wa hadarahu alqabr, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kamu da rashin lafiya lokacin ajalin ya kai, wa ra'suhu ala fakhidh Aisha bushiya alaihi, a lokacin kansa mai albarka yana kan cinyar Nana Aisha mai albarka. Falamma afaqa shakhasa basarahu nahwa saqf albayt, da manzo Allah ya farfado sai kalli idanunsa yana kallon rufin gida. Thumma qala, sa'an nan sai ce Allahumma fir rafiqil a'la. Ma'ana an bashi zabi kenan, sai zabi mai ar-rafiqil a'la. Fa qultu idan la yaktaruna, to ba zai zaɓe mu mutun da ya zabi lafira kenan.
Fa araftu annahu hadithuhu alladhi kana yuhaddithuna wa huwa sahih. She na san abin da yake faɗa mana kenan, duk wani annabi kafin a karɓi ran shi sai an nuna masa mazaunin shi a cikin aljanna. Fa zarafat aynahu li'ilmi anna hadhihi al-khutba hiya khutbatu wada muwaddi', lakin lam yaftun lidhalika ahadun siwahu, ولذلك أنكر عليه الصحابة. Su ba san abin da Allah ya fahimtar da shi ba ko. Fa fi riwayat Ubayd ibn Hunayf an Abi Sa'id al-Khudri inda al-Bukhari, fa qala an-nas, lokacin da manzo Allah ya fadaka sai sanna Bakari fara kuka, sai mutane suka ce unzuru ila hadha shaykh, ku kalli wannan tsohon, yukhbiru Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an abdi, yana manzon Allah na ba da labarin wani bawa, su ban san wannan bawan manzon Allah ake nufi ba. An fahimta? Hayyarahu Allah baina an yu'tiyahu min zaharati dunya wa baina ma indahu, huwa yaqulu, kalli wannan tsohon, Allah yana magana wani bawa, Allah ba shi zabi ya ba shi dukiya duniya, duniya ma yawa, ko ya zaɓe shi, ya zaɓe ya je wajen ubangijin shi. Sa'an nan wannan tsoho yana cewa fa dai naka bi aba'ina wa ummahatina wa amwalina, su ba su fahimce shi ba kenan ko. Fa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam huwa al-mukhayyar, wa kana Abu Bakar huwa a'lamana bihi. قال أخبرنا خليفة بن خياط قال حدثنا بكر بن سليمان قال حدثنا ابن إسحاق قال حدثني عبد الله بن عمر ابن علي بن عدي عن عبيد مولى الحكم ابن أبي العاص عن عبد الله بن عمرو عن أبي مويهبة مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، wani bawa ne na manzo Allah sunan shi Abi Muwayhiba, manzo barar yantaccen bawa ne ko. Qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce manzon Allah ya faɗa min, inni qad umirtu an astaghfira li ahli al-baqi fantaliq ma'i. An ce na je na, an umurce ni na je na neman ma mutanen baki'a gafara, waɗanda aka binne su baki'a, je makabartar baki'a e neman su gafara kenan, ka zo mu tafi tare da kai. Fantalaqtu ma'ahu fi jawfil layl, ya ce sai na tafi tare da manzon Allah a cikin tsakar dare. Falamma waqafa alaihim, da ya je tsaya makabarta, qala sai ce assalamu alaikum ahlal maqabir, amincin Allah ya tabbata gare ku ya ku waɗanda ke cikin kabari. Liyahnikum ma asbatum fihi mimma asbaha fihi an-nas, ku yi murna, murna ta ishe ku da halin da kuka kasance kuna ciki. Saboda me? Aqbalatil fitanu qita al-layl al-muzlim, kuna zaune cikin lafiya kuna kwance, fitintinu sun gabato masu ɗimbin yawa. Yatba'u akhiruha awwalaha, na ƙarshe yana bin na farko. Al-akhiratu ashaddu min al-ula, fitinan da ta za ta zo ƙarshe ta fi tsanani da wanda ya zo ya wuce. Thumma aqbala alayya fa qala, sa'an nan sai manzo Allah ya fuske ya juyo wajena sai ce ya aba muwayhiba, sai ce mishi ya aba muwayhiba, ya kai Abu Muwayhiba, qad utitu bi mafatiha khaza'in ad-dunya, an kawo min mabudin taskokin duniya baki ɗaya, wal khalad fiha, da najima na daɗe a cikin duniya ina jin daɗi ina morewa. Thumma aljannatu, sa'an nan kuwa zaman da za a yi fa za a zauna ne shekaru miliyoyi a ji daɗi, kuma ga duniya ga komai da komai, sannan kuma bayan haka aljanna manzo Allah zai shiga fa. Fa khayyartu bayna zalika wa bayna liqa'i rabbi, fa khayyartu bayna zalika wa bayna liqa'i rabbi, aka bani zabi in zauna in ji daɗin duniya ko kuwa na je da hadu da Ubangiji na. Qultu, sai Abu Muwayhiba ya ce bi abi anta wa ummi khudh mafatiha khaza'in ad-dunya wal khalad fiha thumma ya manzon Allah a tuka karbo mana mu dan more ya sai sun an karbo manzon Allah ya karbo su za su mora, su za su mora. Ya karbo ga duniya ga komai da komai, ga zinariya ga azurfa ga komai. Kala sai manzo Allah ce la wallahi ya aba Muwayhiba, ya ce a a laqad ikhtartu liqa'a rabbi, tabbas na zabi na je na sadu da Ubangiji na hadu da Ubangiji na, Thumma astaghfara li ahli al-baqi', sa'annan ya neman ma mutanen al-baqi a gafara. Thumma sarafa, sa'annan sai manzo Allah ya juya zuwa gida. Fabudi a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wajhuhu allazi mata fihi. Daga nan manzo Allah ya kamu da rashin lafiyar da ya zama ajalin shi. Sallallahu alaihi wasallam. قال أخبرنا سعيد بن سليمان عن عباد بن العوام عن هلال بن خباب عن عكرمة عن ابن عباس قال، يتي عن كربو دغ سيدنا عبد الله بن عباس حبر الأمة ترجمان القرآن كنا، يتي لما نزلت سورة تسوكو إذا جاء نصر الله والفتح الآية، دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم فاتحة. Abin da faru shine ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, idza jaa nasrullahi wal fath, ba haka ba ne ba? Wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi afwaja. To menene aina jawabu iza? Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. To da aka saukar da wannan sura, sai manzo Allah nada Fatima faqala, sai manzo Allah ce ki Fatima yake nan? Sai ta zo, sai ce qad nu'iyat ilayya nafsi, qad nu'iyat ilayya nafsi, an ba ni labarin ajali ya cika. Annai kenan ko annai yana tsaye yana matsayin kukan kera kenan ko labarin mutuwa ko. Nu'iyat ilayya nafsi fabakat, sai na Aisha ta yi kuka. Faqala la tabki, ya ce kada ki kuka, fa innaki awwalu ahli lahiqun bi, kada ki kuka, ke ce farkon iyalai na wanda zai riske ni. Fatima, eh ba Aisha nace Fatima, Fatima kenan. Fadhahikat, sai kuma ta yi dariya, ta yi kuka, ajali ya zo. Sai ce ke ce farkon iyalai na da za su riske ni a ina? A ina? Aljanna. Sai ta yi dariya. Fara'aha ba'du azwajin nabi sallallahu alaihi wasallama, sai na Aisha, ba'du azwajin nabi sallallahu alaihi wasallam, al-muradu bi ba'dhiha huna Aisha. Fa qulna, sai kuma wa'ansu cikin matan manzon Allah sai suka ga sai suka ce ya Fatima, ya ke Fatima, ra'aynaki bakaiti thumma dhahik, mun ga kin kuka kuma kika yi dariya, abu biyu su hadu a lokaci ɗaya, me ya faru? Qalat, sai ta ce innahu akhbarani annahu qad nu'iyat ilayhi nafsuhu fabaki, ya bani labarin cewa ajali ya cika, sai na yi kuka. Fa qala li la tabki, ya ce kada ki kuka, fa innaki awwalu ahli lahiqun bi fa dhahik, kada ki kuka saboda tabbas ke ce farkon iyalai na wanda za su riske ni. Ina za ta riske shi? Ta ce da ya faɗi haka to shine sai na yi dariya. An hada kuka da dariya kenan ko? Fabakat, na Fatima sai ta yi kuka. Me yasa ta yi kuka? Yani huznan ala qurbi firaqi, saboda tana bakin cikin gashi za ta rabu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Thumma dhahikat farhan bi sur'ati wisalihi, sai kuma ta yi dariya saboda murna ba da ɓata lokaci ba kuma za ta je ta haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bima basharaha bihi, saboda manzon Allah ya yi mata wani albishir, ya ce ke nisa bi annaha sayyidatu nisa'i ahli aljanna, ya ce Fatima ke ce shugaban matan aljanna. To in aka yi mata wannan, me za ta saura kuma nema a duniya? Me za ta saura duniya? Duk muna zaune kowa na shakka ne, ba wanda ya sa abin da zai je tarar, amma kowa ya sa abin da zai je tarar. Don Allah za ka yi magaruba Kano ba wuta ba ruwa ba jin daɗi, ga abin takaici kullum kana kallo. Akwai wanda zai yi magaruba a Kano? Eh? Ta ba san abin da za a je. Faqad rawa al-Bukhari fi sahihihi min hadith Urwa an Aisha qalat, dana Aisha Allah ya kara mata da tace, da annabi sallallahu alaihi wasallam Fatima alaiha salam fi shakwahu. Manzo Allah na kwance ba shi da lafiya, sai kira Fatima allazi qubida fihi, cikin Rashin lafiyar da bai tashi ba sai ajali ya fasarraha bi shay'in fa bakat, sai mata asiri ya fada mata wani abu a ɓoye sai ta yi kuka. Thumma da'aha, sa'an sake kiranta, fasarraha bi shay'in fa dhahikat, ya fada mata wani abu kuma sai ta yi dariya. Fasa'alna an zalika fa qalat, sai muka tambaya me ya faru, sai ta ce sarrani annahu yuqbadu fi wajhihi alladhi tufiya fihi. Yayi min asiri, ya faɗa mini asirce ce wannan kwance rashin lafiyar da yake kwance a ciki ba zai tashi ba, daga nan kuma sai lahira kenan ko. Fa bakace sai na yi kuka. Thumma sarrani fa akhbarani anni awwalu ahlihi yatba'uhu fa dhahiktu. Sannan kuma ya kira ne faɗa min a koyi cewa ke ce farkon iyalaina da zaki riske ni. To sai ta ji daɗi sai ta yi dariya. Wa fi sahihaini min hadith Masruq an Aisha radiyallahu anha annaha qalat laha lamma bakat, Nana Aisha sai ta faɗa ma Fatima da ta ga tayi kuka, khassaki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bisirri min bainina summa anti tabki. Manzon Allah ya kebance ki ne da wani sirri tsakaninmu, sa'an nan ko kike kuka? Falamma qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sa'altuha ma sarraha. Da manzon Allah ya tashi, falamma qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sa'altuha, da manzon Allah ya tashi sai na Aisha ta tambaye ta, tace qalat, tace ma kuntu li ufi min an rasul ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam sirruhu. Me ya faru ne? Sai na Fatima tace ai ba zan bayyana sirrin da manzon Allah ya ɓoye ba. Da yana son ku ji loudspeaker zai sa a gyara tare ya faɗa, amma tun da ya ɓoye ya faɗa min baya son ku ji kenan. Ba haka ba ne ba ko kuwa? Ce ba zan bayyana sirrin da manzon Allah ya faɗa min ba. Falamma tuwfiya qultu laha, da manzon Allah ya bar duniya sai na Aisha ta sake dawowa ta yi mata magiya, tace azamtu alayki bima li alayki min alhaq lamma akhbartini, na gama da hakkin da nake da shi akan ki. Wani hakki nake da shi akan Fatima? Uwa. Me? Wani? To wani ce mahaifiya, wani ce uwa, wanne ne daidai? Uwa, uwa ne daidai ko? Wa azwajuhu, to me ummuhat?
Yanayin yadda aka faɗi kalmar ne, idan babba zai faɗa zai faɗi wannan yanayin, amma idan kuma na ƙasa ne akwai yanayin da.
Sai na Fatima ta ce amma al'ana, amma yanzu fa na'am, tunda manzo Allah ya bar duniya zan iya faɗa muku abin da ya gudana tsakanina da shi. Qalat, sai ta ce amma hina sarani fil amr al-awwal fa innahu akhbarani anna Jibril kana yu'ariduhu bil qur'ani fi kulli sanatin marra wa annahu qad aradani bihi al'am marratayn. Yace ya faɗa min cewa Jibril kowace shekara zai zo a yi mudarasan Alƙur'ani, amma bana so biyu Jibril ya zo, ina ganin alaman cewa tafiya ta kai ta zo. Wala aral ajala illa qad iqtaraba fattaqillaha wasbiri, saboda haka ki ji tsoron Allah ki yi haƙuri. Eh, ki ji tsoron Allah, ai babu nasihan da zaka yi ma mutum sama da kace ji tsoron Allah. Saboda haka ki ji tsoron Allah ki yi haƙuri. Fa inni ni'mas salafu ana laki. Qalat, sai ta ce fa bakaitu allazi ra'aytuni, sai na yi kukan da kuka ga ina yi. Sa'an nan kuma ya sake min asiri magana da ni sirrin. Qala ya Fatima, ala tardaina an takuni sayyidatu nisa'i ahli nisa'il mu'minin? Ya Fatima, ba za ki ji daɗi ki zama shugaban matan mu'minai a cikin aljanna ba? Alhadis, to shine sai kuka gani na yi murna. An fahimta? A wannan mas'alar na Fatima ta samu daraja mai yawa kenan. Eh.
Cewa ke ce farkon iyalai na da zai riske ni. Fatima yar aljanna ce ko ba yar aljanna ba ce? Qala wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama idza jaa nasrullahi wal fathu. Aka saukar da idza jaa nasrullahi, idza zarfun lima yustaqbalu min az-zaman, khafidun li shartihi, mansubul mahall bi jawabi, ay waqt maji'il nasr liyakun at-tasbih kaza kaza kaza. Haka i'rabin zai miki, haka za a mikar da i'rabin ko idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan. In kaga haka to me zaka yi? Jawabi iza fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwab. Wa jaa ahlul yaman hum araqu afida, sai mutanen Yaman suka zo su fi kowa laushin zuciya. Wal imanu yamani wal hikmatu yamaniyya. To yamani ɗin nan malamai sun yi bayani da yawa, ba mutanen kasan Yaman ake nufi ba. A lokacin inda manzo Allah yake sai yana magana ɗin nan, in ya nuna yamani yana nuna Makka da Madina kenan. Kamar yadda ake cewa ar-ruknul yamani, ar-ruknul yamani, ar-ruknul yamani kasan na Yaman ne, ma'ana eh yana ta ɓangaren Yaman kenan. An fahimta? Aka ce abin da ake nufi mutanen Makka da Madina. Mafi ma'anin an sa an ce mutanen Yaman su ma suna da ilimi, suna da hikima, suna da. Qala akhbarana al-Hakim ibn Mubarak qala anba'ana akhbarana Muhammad ibn Salama an ibn Ishaq an Yaqub ibn Utba an ibn Shihab an Ubaydullah ibn Abdullah ibn Utba an Aisha qalat, an karbo daga Nana Aisha Allah ya karamata da ta ce raja'a ilayya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama zata yawmin min aljanaza. Wata rana manzo Allah ya dawo zuwa gare na, ya je wurin janaza, ya dawo zuwa gida. Min albaqi'i, ya dawo daga baqi'a. Fa wajadani wa ana ajidu suda'an, sai zo ya tarar da ni ina jin zafin ciwon kai. Wa ana aqulu wa ra'sahu, ayyo kaina na ciwo. Qala bal ana ya Aisha wa ra'sahu, ya ce a'a ni ne zan ce miki wa ra'sahu, wayyo ciwo kaina na ciwo. Qala aji abin da ya faru fa. Sai manzo Allah ce to me zai cutar da ke, me kika rasa in kika mutu? Na yi miki wanka, na yi miki sutura, na je na yi miki sallah, na binne ki, to me kika rasa? Sai ta ce eh, ka je ka yi min sallah ka binne ni, da daddare ka je ka ɗauki wata mata ka kai ɗaki na kuwa. Qala wa ma darraki, ce me zai cutar da ke, me kika rasa? Law mutti, in kin mutu, qabli, kika riga ni mutuwa, fa ghasaltuki, manzo Allah ce na wanki, na miki wanka, wa kafantuki, na miki likafani, wa sallaitu alayki, na miki sallah, wa dafantuki, na je da binne ki. To me kika rasa? Babu. An samu me? Ma'ana an tura ki an kai kenan, saura a tashi kiyama ki shiga aljanna ki. To amma sai a duba inda ita kuma tunanin ta yake. Fa qultu, sai ta ce laka anni bika wallahi law fa'alta zalika la raja'ata ila baiti. Bayan ka gama har ka binne ni, sai ka koma gida a ɗaki na, fa'arrasta bi fihi bi ba'd nisa'ika. قالت فتبسم رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم بدأ في وجهه الذي مات فيه. Sai manzo Allah ya da yayi murmushi. Ga abin da ake faɗa mata, manzo Allah ce me kika rasa in kika riga da mutuwa? Ba wanda ke so a riga ya riga mutuwa ko in kika riga da mutuwa, na yi miki wanka, na yi miki sutura, na je na yi miki sallah, na je na binne ki, yo miki rasa? Ce in an gama kuma da daddare ka je daki na ka ɗauko ta matar taka ka zo ku kwana ku ji daɗin ba na ka manta da ni tun da ka binne ni.
Kishi sai dai ka yi mace addu'a Allah ya kawo mata sauƙi, amma ya fita duka zai wuya. To ana magana na Aisha kenan ko? Sai suka ce bintul Imam Aisha, bintul Imam khalifati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Abi Bakr Abdullah bin Abi Quhafa Uthman bin Amir al-Qurashiyya at-Taymiyya. Dangantaka ke kenan. Ummul mu'minina, uwar mu'minai. Ko za a ce mahaifiyar mu'minai? Uwar mu'minai ko? Wa habibatu habibi rabbil alamin. Kaga bai ce wa habibatu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wa habibatu habibi rabbil alamin. Da a ce wa habibatu rasulullah, da a ce wa habibatu habibi rabbil alamin, wanne ne yafi? Eh? Wa afqahu nisa'il umma, wacce tafi ko duk wata mace, na Aisha ta fi sanin fikihu. Alal itlaq baki ɗaya. Tazawwajaha an-nabiy sallallahu alaihi wasallama qabla al-hijrati ila al-madina, kafin ayi hijira zuwa Madina manzo Allah ya aure ta. Wa dakhala biha fi Shawwal sanata 2 wa hiya ibnatu tis'in. Manzo Allah ya aure ta sana shekara 9 aka tare ta tare shikenan. Min ghazwatin wa hafizat anhu sallallahu alaihi wasallam ilman ghaziran, ta haddace ilimi mai dimbin yawa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hatta kanat marji'as sahaba, har ta zamo ita ce marji'i. Duk sahabi yayi shakka cikin wani hadisi ko yake neman wani ƙarin bayani, duk sahabi har mahaifinta. Al-isaba fi ya al-isaba fi madrakatu Aisha ala sahaba, duk sahabbai shaida ta yi musu istidraki. Ga wani ya ce hadisi kaza, ya ce yau bai ji farkon hadisin ba ne, ƙarshen ya ji ga yadda mas'alar take. Ga wani yana faɗa kaza kaza kaza, sai ce a ga yadda kaza kaza yake. To shine aka duk fi mastadrakatu Aisha ala sahaba, ya ka ce abin da istidrakin da ta yi shine daidai abin da nan Aisha ta yi kenan. Ridwanullahi alaihim inda ikhtilafihim, in sahabai suka ƙari juna ilimi a cikin hadisi, wannan ya ce wannan ya ce, sai a ce aje a tambayi Aisha. Ana zuwa sai ta baje ta faɗa musu duk abin da ya faru. Wa hina yushkilu alaihim amru, qala Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, sayyidina Abu Musa al-Ash'ari ya ce ma ashkala alaina ma'ashir ashabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam hadithun qad, ba mu taba samun wani iskali cikin hadisi ba. Fasa'alna Aisha illa wajadna indaha minhu ilman, ba mu taba zuwa mata da wata matsala ta hadisi ba sai mun samu ilimi a wajenta, ta san wannan hadisin sai ta yi muna bayani. Wa qala az-Zuhri, Imam az-Zuhri ya ce law jumi'a ilmu an-nas kullihim wa ummahatul mu'minina lakanat Aisha awsaqhum ilman. Da za tara ilimin kowa baki da hadda matan manzo Allah, Nana Aisha ta fi kowa ilimi. Wa qad thabatat laha manaqib jalila, tana da daraja da manaqib masu dimbin yawa. Wa fada'il kathira la yasau al-maqamu li dhikriha. Wa kanat radiyallahu anha qad umirat, bayan manzo Allah ta rayu, manzo Allah ya bar duniya duk tana da shekara 18, daga baya haka kuma sai ta rayu har zuwa zamanin wa hatta balagaha maqtalu al-Husaini fawajadat alayhi kaseeran wa khushiya alaiha, har ta riski zamanin da aka kashe sayyidina al-Husaini, sai ta ji ba daɗi, hankalinta ya tashi, ta kamu da rashin lafiya. Wa lam yufariq al-huzn qalbaha hatta tuwfiyat ba'dahu bi yasir. Wannan bakin cikin bai rabu da ita ba har sai da ta rasu, saboda takaicin kisan sayyidina al-Husayn. Eh? Eh? Suwa? Eh? Suwa ne na mutanen? Ya za a shi karanta mata?
Matan manzon Allah ba su raga mata ba don manzon Allah sai don Hussein. Ba su raga mata ba don manzon Allah, ba su raga mata ba don Sayyidina Abubakar, Abdullah ibn Abi Quhafa, thaniya ithnain idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. Da suka zo aka biyo su za su yi hijira, suka zo suka shiga kogo, suka shiga ciki ga kafansu. Wanda ya biyo, wanda ya san gur'asarun abin nan, ana zuwa na sun ce nan duk wannan tafiyar nan ta take, sai dai sama suka shiga, sai dai sama suka hau, ba alamar sun wuce. Za su leka inda za su ga kogo shi ga kwankurkuciya, ga gizo-gizo, ga mai da menene, yanzu za a ce mutane sun shiga cikin wannan abin. Yasa Allah zai kare ka, yana iya kare ka da komai. Allah zai iya kare ka da makiyinka. Allah zai iya kare ka da komai, komai raunin komai Allah zai kare mutum. Abin da ake so ka roki kariya daga Allah madaukakin sarki, shi ya san yadda zai iya kare ka. Ba haka ba ne ba? Sai na Bakar suna cikin ya ce ya manzo Allah, da ɗayan su zai kalli wajen kafarsa da ya gamu, sai ce ma baluka bisnaini Allahu zalikahuma. Mecece alaka tsakanin tambayar da jawabin? Da ɗayansu zai kalli wajen kafarsa da ya gamu. Jawabi ce a ba zai gamu ba, sai ce ma ba duka bisnaini Allahu salisuhuma. Me kenan? Kariya kenan. Kariya kenan. Annabi Musa yana tafiya da kaza kaza aka ce inna lamudrakuna. Me kenan? Me aka ce? Inna lamudrakuna. Gashi na ana kallo kuma ga ba inda za a yi. Kala kalla. Ina ma na kalla? Gashi nan ga mu ga su. Inna ma'iya rabbi sayahdi. Inna ma'iya rabbi sayahdi. To ya ce maka awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imani. Wallahi in ka rayu rayuwarka cikin gyara imani, zaka fi kowa jin daɗin rayuwa, zaka fi kowa sanin cewa Allah ɗaya ne, kuma duk abin da Allah ya ga dama aiwatarwa yake. Ba haka ba ne ba? Wanda ya zo yana nuna musu hanya ba musulmi ba ne ba fa, kuma ya san an ce in an nuna inda suke za ba da kuɗi. Suraqah bin Malik, lokaci ya cika. Yanzu magarbar ta dawo ƙarfe 6 ko? اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.